A wancan labarin mun tsaya ne inda Salima take bada labarin irin zaluncin da kishiyoyin mahaifiyarta suka mata tun tana ƙarama. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Kishiyar mahaifiyarta Laraba wajen wani boka ta je, bayan bokan ya tambaye ta menene matsalanta, buɗan baki ta ce ba ta son Salima ta kasance cikin farin ciki na har abada, saboda irin matsananciyar soyayyar da mahaifin Salima yake nuna mata. Ya kasance yana son ta fiye da kowane 'ya'yan da ya haifa. Bokan nan wata baƙar fauda ya bata, sannan ya ce idan Salima ta kwanta tana bacci ta dinga shafa mata a baya. Karɓan faudan ta yi, ta juyo ta taho. A wannan daren yayin da kowa yake bacci, shigowa ɗakin mahaifiyar Salima ta yi inda ta tarar da Salima tana bacci. Ɗaukan wannan baƙar faudan da bokan nan ya bata ta yi, sannan ta shafa mata a baya kamar yadda ya umarce ta. Dare bayan dare haka Laraba take ta yi, inda take shigowa kullum ta shafa mata. Har wannan asirin ya girmama. A lokacin da Salima ta shiga shekara 5, wannan asirin da kishiyar mahaifiyarta ta yi mata ya gama girma, amma ba wanda ya san da hakan, har ita kanta Salima. A yayin da Salima kowa ya cirko cirko yana jin labarin da take bayarwa, buɗan baki ta ce, duk waɗannan abubuwan da suke faruwa ni ban sanya aka suke faruwa ba. Kafatanin mutanen da suke wajen kowa ya yi shiru yana mamakin labarin da take basu. Duk da sun ji gaskiyan abin da ya faru da ita, amma ƙin yafe mata suka yi. A lokacin dare ne kafatanin 'yan ƙauyen nan fitowa suka yi, kowa ransa cike yake da ɓacin rai da kuma san ɗaukar fansa. Buɗan baki suka yi suna faɗan matsafiya ce, shi yasa duk wanda ya aure ta yake mutuwa, don haka ya zama dole ta bar mana wannan ƙauyen. Kafatanin mutanen ƙauyen nan kowa ya dako yana jiran ya ga an fito da ita. Bayan Salima ta fito waje, jikinta rawa yake, ga kuma wani hawaye da yake biyo fuskarta, ga ƙafafuwanta sun yi mata wani nauyi kamar an ɗaura mata duwatsu. Nufo wajen mahaifinta ta yi wanda take kiransa baba tun tana ƙaramar yarinya. Fitowa ya daga cikin mutane ya tsaya inda yake kallonta ba tare da ya ce mata ƙala ba. Salima zuwa gabansa ta yi tana kuka tana kiran sunansa. Shugabannin ƙauyen nan ne suka matso gaba, sun zo ne domin yanke mata hukunci. Ɗaya daga cikin tsofaffin ƙauyen nan buɗan baki ya ce wannan yarinyan ta zo mana da wani abu wanda sanadiyan hakan zai iya kawo mana rikici a cikin ƙauyenmu. Mutane har uku sun sha wahala ta sanadiyarta, ɗaya ya makance, ɗaya ya daina ji, ɗaya kuma ya rasa ransa. Don haka ba za mu taɓa barin wannan shaiɗaniyar ta ci gaba da rayuwa a tsakaninmu ba. Mutanen garin nan sun ji farin ciki da wannan hukuncin da aka yanke. Ɗaya daga cikin manyan 'yan ƙauyen nan ne ya ɗaga hannu. Wajen kowa ya shiru yana sauraron abin da zai faɗa. Buɗan baki ya ce hukuncin da aka yanke mata ya zama dole ta bar garin nan. Tsugunnawa Salima ta fashe da kuka, tana ba su haƙuri, tana cewa ita ba ta yi komai ba, amma ba wanda ya saurare ta. Wasu majiya ƙarfi ne suka ɗauko ta suka matso da ita gaba. Salima ihu take, tana kiran mahaifinta tana cewa ya taimaka mata, amma mahaifinta juyar da kai yayi. Salima ta yi kuka sosai. Wannan 'yan ƙauyen kuwa wasu ƙasa suka dinga iba suna watsa mata a fuska, wasu kuma suka dinga iban duwatsu suna jifanta da shi. Da ta ga suna niyyar kashe ta a wajen, tashi ce ta fita da gudu. Daman ƙofar garin a buɗe take, har ta fita daga garin. Salima cikin wani daji ta nufa inda yake ba gida gaba ba gida baya. Ta yi matuƙar shiga cikin damuwa, ga yunwa, ga ƙishin ruwa. Samun guri ta zauna tana tunane-tunane, tana tambayar kanta me yasa duk wannan abubuwan suke faruwa da ni ne? Ta ɗauka awanni tana tafiya cikin wannan dajin ba tare da sanin ina ne za ta je ba. Daga ƙarshe saboda tsabar yunwa da take ji, waɗuwa ta yi a ƙarƙashin wata bishiya inda ta kama kuka. A nan ta ƙara tabbatar da cewa ta rasa komai. Har aka ɗauka kwanaki Salima ta ci gaba da tafiya ba ta san ina ta nufa ba. Daga ƙarshe tafiya ta dinga yi, nan ne inda ta haɗu da wani ruwa inda ta tsuguna ta kama sha. Ta ɗan ji ƙarfin jikinta a lokacin ta ci gaba da tafiya. Tana cikin tafiya ne ta tarar da wani gida a cikin tsakiyar daji. Ba ta yi wata wata ba, maza maza ta je bakin gidan ta ƙwanƙwasa. An jima ba a yi magana ba. Daga ƙarshe ta ji ƙofar nan ta buɗe. Tana buɗewa wata tsohuwar mata ce ta fito daga ciki. Mata tana kallon cikin idon Salima, ce mata ta yi, ‘'yata, kina ɗauke da asiri mai ƙarfi a jikinki. Amma ita Salima ba ta wannan take ba, saboda matsananciyar yunwa da take ji. Salima buɗe baki ta ce, ki taimake ni, yunwa nake ji. Tsohuwar matan ta ce to shigo ciki. Bayan sun shigo, tsohuwar matan abincin da take dafawa zuba wa Salima ta yi. Salima ta kama ci. Bayan ta gama, tsohuwar matan nan sa Salima a gaba ta tana kallanta. Sannan ta ce mata, faɗa min ‘'yata, ta aka kika kasance a cikin wannan dajin? A nan ne inda Salima ta buɗe baki ta bata labarin duk abin da ya faru. Ta bata labarin kafatanin mazan da ta aura, wanda ɗaya daga cikin su ya makance, ɗaya kuma ya daina ji, ɗaya kuma rasa ransa yayi. Sannan ta bata labarin matakin da mutanen ƙauyensu suka ɗauka da kuma yadda mahaifinta ya juya mata baya. A lokacin da take magana, hawaye ne kawai yake zuba a fuskar. Bayan tsohuwar matan nan ta gama ji, ɗora hannunta ta yi akan Salima, sannan ta rufe idanunta. Wasu maganganu ta faɗa wanda Salima bata gane me take faɗa ba. Bayan tsohuwar matan nan ta buɗe ido, cewa Salima ta yi, kishiyoyin mahaifiyarki ne suka miki wannan abu. Take Salima ta cika da mamaki. Kishiyoyin mahaifiyata? To me yasa sun miki haka ne? Ba dan komai ba, saboda kishi, sannan kuma ba sa son ki kasance cikin farin ciki. Kuma an miki wannan asirin ne kafin ki san ke wace ce. Take da Salima ta tana irin azabar da suka mata lokacin tana karamar yarinya. Magana da tsohuwar matan nan ta faɗa mata, take Salima ta tabbatar cewa tabbas haka ne.
Salima buɗe baki ta ce, "Inda na san gaskiya, ya zama dole in koma ƙauyen nan." Salima tashi ta yi cikin ƙarfin hali da ƙarfin gwiwa ta nufi wannan ƙauyen. Ta ma wannan tsohuwar matan biyo ta ta yi suka tafi tare. Bayan ta ƙaraso bakin garin, shigowa ta yi cike da ƙarfin gwiwa. Su kuma mutanen ƙauyen nan mamaki suke da suka ga ta dawo. "Kun ganta ta dawo," wani daga cikin mutane ne ya faɗi haka. Mutane ne suka fito daga cikin gidajensu suna kallon ta. Ba an kore ta ba, to me ya dawo da ita? Amma Salima bata tsaya ba. Kai tsaye ta nufi wajen dattijan ƙauyen nan. A lokacin manyan ƙauyen suna tsaka da tattauna al'amuran da suka shafi cikin ƙauyen nan. Ɗaya daga cikin manyan ƙauyen nan ne ya miƙe da ya ganta, ya ce, "Salima, me kike yi a nan gurin? Ke yanzu ba kya ɗaya daga cikin mu." Salima da ke cike da ƙarfin gwiwa, buɗan baki ta ce, "Na zo ne don a bi min hakkina, saboda na samu wata gaskiya." Kowa ya yi mamaki da ya ji ta buɗe baki ta yi wannan magana. Kishiyoyin mahaifiyarta su ma sun zo wajen, Mama Laraba da ragowar. Salima juyawa ta fuskance su, ga idanuwanta cike suke da fushi. Salima buɗe baki ta ce, "Ba wanda ya min asirin nan, face kishiyoyin mahaifiyata." Mutanen wajen suka fara maganganu. Su ko kishiyoyin mahaifiyarta kallon junansu suka kama yi, sannan sun razana jin ta faɗi haka. Laraba ce ta ƙarƙale da dariya, sannan ta ce, "Wai me yarinyar nan take faɗa? Ko hauka ya taɓa ta da ta shiga dajin nan ne?" Salima ƙara matsowa gaba tai, sannan ta same ta take faɗa mata, "Kin je wajen boka ya baki wani baƙin magani, kin yi amfani da shi lokacin ina yarinya. Shine dalilin da yasa duk abubuwan nan suka faru." Mutanen wajen komawa suka yi suna kallon dattijan ƙauyen nan domin su je hukuncin da za su yanke. Su kuma dattijan nan komawa suka yi kan kishiyoyin mahaifiyarta. Wannan maganar da take faɗa gaskiya ne? Kafin su musa, wannan tsohuwar matan nan ce ta matso gaba. Hannunta ta sa a cikin jaka, sannan ta ɗauko wani ƙaramin abu, irin baƙin maganin da bokan nan ya ba wannan kishiyar mahaifiyarta, shi wannan tsohuwar ta fito da shi ta nuna. Sannan ta buɗe baki ta ce, "Irin wannan baƙin maganin ne aka yi amfani da shi wajen yi wa Salima asiri." Mama Laraba tana ganin haka, gabanta ya yi matuƙar waɗuwa saboda ta san ƙaryarta ta ƙare. Buɗe baki ta yi, bakinta yana rawa, sannan ta dinga faɗan ita bata san menene wannan abin ba. Wannan tsohuwar matan bata gama ba. Wata sanda ta fito da ita, sannan ta fara faɗan wasu maganganu wanda ba wanda yake fuskantar abin da take faɗa. Tana cikin wannan maganan, gani aka yi Mama Laraba ta yanke jiki ta waɗi. Mutanen ƙauyen nan ne suka tattaso suka matso gaba. Buɗan baki suka yi suna mata magana. "Ke yanzu ki rasa wadda zaki wa sai ƙaramar yarinya?" Laraba da ta ga ƙaryanta ya ƙare, nan ne ta buɗe baki ta fara bada haƙuri. Amma ba a shirye suke da su haƙura ba. Buɗan baki suke suka ce, "Wannan matar ta yi sanadiyar rayuwar mutanen da basu ji ba basu gani, don haka ya zama dole a hukunta ta." Kafin ƙiftawan ido, mutane da yawa sun ɗauko duwatsu inda suka hau jifanta da shi. Tana ta ihu tana neman taimako, amma ko so ɗaya ba wanda ta ba tausayi. Haka suka ci gaba da jefe ta. Ta kuwa Salima tana gefe tana kallon abin da ke faruwa. Kafin ka ce wani abu, tuni Mama Laraba ta daina motsi, ta mutu. Sannan mutanen ƙauyen suka juyo kan ragowar kishiyoyin mahaifiyarta. Sun yi matuƙar tsorata, tsugunnawa suka yi suna ba da haƙuri, sannan suka buɗe baki suna cewa su kawai sun biye mata ne, amma ita ce ta aikata. Dattijan ƙauyen nan buɗan baki suka yi suka ce, "Kuna kallo ya faru kuma kun bar shi ya faru. Don haka ba za mu taɓa bari ku ci gaba da rayuwa a cikinmu ba." Daga nan ne inda su ma aka kore su daga cikin ƙauyen, kamar yadda aka kori Salima. Ita kuwa Salima tuni an karya asirin da ke jikinta, amma duk da haka tana jin wani abu a cikin zuciyarta. A nan ne inda shugabannin ƙauyen nan suka ba ta haƙuri, suka ce kuma ta dawo cikin ƙauyen. Amma ita Salima ta san hakan ba zai taɓa faruwa ba, saboda kusan kowa yana mata kallon wannan abu, duk da ya wuce. Wata rana kafin gari ya waye, Salima yanke hukuncin barin ƙauyen ta yi domin tafiya wani ƙauyen ta je ta fara sabuwar rayuwa a can, inda ba wanda ya san ta ba kuma wanda ya san abin da ya faru da ita. Ta yi tafiya mai matuƙar nisa tukuna ta koma rayuwa cikin wani ƙauyen. Bayan ta kwana biyu ta fara gudanar da rayuwanta, nan ne inda ta haɗu da wani saurayi, suka fahimci juna kuma suka yi aure. Daga ƙarshe dai bayan sun yi aure, babu abin da ya faru. Bayan Salima sun yi watanni, ta samu juna biyu, ta haifi 'yan biyu. Salima a wannan ƙauyen ta tsinci kanta a sabuwar duniya. Wannan shine ƙarshen labarin. Allah ya raba mu da aikata da na sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.